Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da wani. To a cikin shirin za ku ji cewa mutum 93 ne suka rasa rayukansu sanadin wani hari ta sama da Isra'ila ta kai wa wani yanki na zirin Gaza. Ita kuwa ƙungiyar Hezbollah ta sanar da Na'im Qassem a matsayin sabon jagoranta. A Najeriya, jihar Zamfara ta cika shekara 25 da kafuwar tsarin shari'ar Musulunci. Shin kowane irin ci gaba jihar ta samu tun bayan kafuwar shari'ar a wancan lokaci?
Sai da jihar Zamfara ta kai koli, ga ta 'yar karama kuma ta ƙarshe gayi, amma sai da ta zamanto sananniya a Najeriya har ma a waje. Ma jama'ar Zamfara suka zamanto sun samu ɗaukaka akan sha'anin shari'a.
A jamhuriyar Nijar kuwa, masana tsaro ne suka fara tsokaci akan alfanun matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauka na yi wa dokar tsarin aikin bautar ƙasa wato kwaskwarima.
Farko dai ƙara ƙarfafa ɗan ƙasanci, na biyu kuma a samu kamar a yi wata abin da ake ce ma duna ta reserve, wanda ko ta ɓaci ne ana iya a nemo cikinsu wanda sun kafi kurewa kan sojan haken daga.
To wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin. Za kuma je wato ƙasar wa Jamhuriyar Kamaru, inda aka fara gudanar da bincike kan kisar gillar da aka yi wa mataimakiyar magajin garin karamar hukumar Bamenda ta biyu. Amma yanzu ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Ma'aikatar lafiyar Hamas da ke Gaza ta ce wani hari ta sama da Isra'ila ta kai arewacin garin Beit Lahiya ya yi sanadin rasa rayuka akalla Falasɗinawa 93, ciki har da yara 20. Ma'aikatar ta ce kawo yanzu kuma ba a kai ga gano wasu mutum 40 ba waɗanda suka makale a ƙarƙashin baraguzan wani dogon gini da ya rushe.
Video footage shows several bodies wrapped in blankets on the ground.
Wakiliyar BBC ta ce hotunan wajen da aka ɗauka sun nuna yadda aka naɗe gawawwakin mutane da bargo a wajen wani gini mai hawa huɗu da ya rusa. Rahotanni sun ce waɗanda harin ya rutsa da su sun haɗa da mutanen da yaƙi ya raba da muhallansu, ciki har da mata da yara. Sabbin lugudan wutar da Isra'ila ke yi a arewacin Gaza sun kashe ɗaruruwan mutane, abin da ya ƙara jan hankalin ƙasashen duniya wajen gargaɗin Isra'ila akan ta duk mai yiwuwa wajen kare fararen hula a har-haranta. Hezbollah ta bayyana sunan Na'im Qassem a matsayin sabon shugabanta. Ƙungiyar, wadda ke samun goyon bayan Iran, ta ce majalisar manyan malaman su ce ta zaɓi Na'im Qassem. Ya jima yana yi wa Hassan Nasrallah, wanda wani hari da Isra'ila ta kai a watan da ya wuce a Beirut ya kashe, mataimaki.
And Naim Qassem is one of the few known senior leaders of the group who remains alive.
Wakilin BBC ce Na'im Qassem na ɗaya daga cikin tsirarin shugabannin ƙungiyar ta Hezbollah da suka rage a raye. Sannan kuma ba a san inda yake ba har yanzu, duk da raɗe-raɗin da ake cewa yana Iran. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun ƙwace garin Selydove da ke gabashin Ukraine. Rundunar sojin Ukraine bata ce komai ba akan ikirarin Rashan. Tana mai cewa baya-bayan nan sojojinta na mayarwa da Rasha martani a hare-haren da take kaiwa a ciki da wajen garin. Selydove gari ne da ake haƙar kwal, kuma yana da nisan kilomita 17 daga kudu maso gabashin garin Pokrovsk, inda Rasha ta mayar da hankali wajen kai hare-hare a baya-bayan nan. Rasha ta ƙwace yankuna masu muhimmanci a cikin watan nan saboda fin ƙarfin Ukraine da ta yi a yawan sojoji. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa fyaɗe ya yawaita a yaƙin da ake a Sudan, inda ake zargin dakarun ƙungiyar RSF da aikatawa. Binciken ya gano cewa dakarun RSF ɗin na garkuwa da mata da yara akalla waɗanda shekarunsu suka fara daga 8, inda suke mayar da su kwarkwara. An gano yadda ake yi wa maza da mata fyaɗe sosai a cikin binciken. Amy Pope, wadda ke ziyara a Sudan ɗin, ta bayyana cewa
It's a deteriorating security situation, and we're hearing alarming reports of new atrocities.
Ta ce yanayin taɓarɓarewar tsaro ya tsananta, sannan muna jin rahotannin sabo kubar da ake yi wa mutanen ƙasar. Tawagar mu za ta tura cikakken halin da al'ummar Sudan ke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dukkan ɓangarorin biyu, wato sojojin Sudan ɗin da kuma dakarun RSF, na amfani da cin zarafi ta hanyar lalata wajen tsoratar da fararen hular da suke zargi na da alaƙa da makiyansu. Daga bisani binciken ya buƙaci a tura dakaru na musamman Sudan domin kare fararen hula. Sabuwar hukumar kare haƙƙin yara da Papa Roma Francis ya kafa ta ce akwai buƙatar a samu wata hanyar da ta fi dacewa wajen raba cocin da limaman da aka samu da laifin lalata da yara fiye da sau ɗaya.
Hukumar ta bayar da shawarar kafa kwamitin ladabtarwa wajen ɗaukar wasu matakai akan abin da ta kira hanyar da ta fi dacewa wajen sanya su su bar aikin ko kuma a cire su daga mukamansu. Haka kuma hukumar ta ce akwai buƙatar a samar da manufofi da tsare-tsare na bai ɗaya wajen biyan diya ga waɗanda aka ci zarafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa wadda ta karanto mana wato labaran duniya. To ƙungiyar Hezbollah ta sanar da mataimakin babban sakataren ƙungiyar a matsayin sabon shugabanta. Na'im Qasim ya maye gurbin Hassan Nasrallah wanda aka kashe a wani hari ta sama da Isra'ila ta kai a birnin Beirut a watan da ya gabata. Na'im Qasim dai na ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar Hezbollah da suka rage a raye bayan da Isra'ila ta kashe shugabannin ƙungiyar da dama a jerin hare-hare da ta kai wa ƙasar wato Lebanon. A rahoton Bilkisu Babangida.
Wannan naɗin na zuwa ne a yayin da tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar Lebanon ya ƙara ta'azzara a cikin makonnin baya-bayan nan. A cikin shekaru fiye da 30, Na'im Qasim ya kasance a matsayin sakatare janar na ƙungiyar ta Hezbollah, kana ɗaya daga cikin fitattu a ƙungiyar. Ƙungiyar ta Hezbollah ta ce majalisar shura ce ta zaɓe shi a bisa tsarin da dokokin ƙungiyar ya tanada. Babu tabbaci kan inda yake a halin yanzu. Amma kuma wasu rahotanni na cewa ya tsere zuwa ƙasar Iran, wacce ita ce babbar mai goyon bayan ƙungiyar ta Hezbollah. Yayin sanar da ƙarin girman Qasim, ƙungiyar Hezbollah ta fitar da wata sanarwa da ke bayyana shi a matsayin mai ɗauke da tuta mai daraja a wannan tafiya. Sanarwar ta kuma girmama marigayi Nasrallah da sauran waɗanda aka kashe a tashin hankalin. An dai tsammanin mika sabon shugabancin ƙungiyar ta Hezbollah ne ga malamin addini Hashim Safieddine, amma a ranar 22 ga watan Oktoba aka sanar da cewa an kashe shi a wani hari ta saman Isra'ila makonni 3 kafin nan. Isra'ila ta kaddamar da hare-hare ta sama a faɗin ƙasar Lebanon a cikin makonnin baya-bayan nan akan abin da ta kira mayaƙan Hezbollah da sansanoninsu da gine-gine da kuma makamansu. A daren Litinin ne rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da hare-hare ta sama a kwarin Bekaa Valley da ke gabashin ƙasar Lebanon, yankin da ƙungiyar Hezbollah ke da matuƙar ƙarfi. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce mutane akalla 60 ne suka mutu, kana fiye da 50 suka jikkata. Har yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata ce komai game da harin ba. Isra'ila dai ta fara kaddamar da hare-hare akan ƙungiyar Hezbollah bayan kusan shekara ɗaya da aka shafe ana sa'in sa game da kan iyaka da yaƙin Gaza ya haifar. Tana mai cewa tana son tabbatar da kariyar mazauna yankunan kan iyakar da hare-haren rokoki da makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa na ƙungiyar Hezbollah suka haddasa wa rasa matsugunansu da ke sake dawowa. A cikin sama da shekara guda, mutane fiye da 2,700 ne suka rasa rayukansu, kana kusan 12,500 suka jikkata a ƙasar ta Lebanon, a cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Ƙungiyar Hezbollah ta kai hari akan Isra'ila da dubban rokoki da jirage marasa matuƙa a cikin lokaci guda. Kana mutane akalla 59 ne suka mutu a yankin tuddan Golan da aka mamaye a arewacin Isra'ila.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan makamashi da sauran wato hukumomi da ke da ruwa da tsaki kan harkar wutar lantarki da su gaggauta gyara wurin da aka samu matsalar katsewar wato wutar lantarki da ta shafi wasu jihohin arewacin ƙasar. Shugaba Tinubu dai ya nuna rashin jin daɗinsa akan al'amarin. Ministan makamashi na ƙasar Adebayo Adelabu ya yi wa shugaba Tinubu bayani kan ƙoƙarin da kamfanin rarraba wato lantarki ke yi domin gyara turakun layin wutar lantarki na Shiroro zuwa Kaduna. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan umarni na shugaba Tinubu na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar, wadda ta rawaito shugaban ƙasar Najeriya na cewa kada injiniyoyin rarraba wutar lantarkin ƙasar su yi ƙasa a gwiwa wajen gyara wutar wadda ta zama wa mutane abar dogaro ga rayuwa. Domin tabbatar da aikin ya tafi cikin gaggawa, shugaba Tinubu ya umarci mai bashi shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da hafsoshin sojin sama da na ƙasa da su samar da cikakken tsaro ga injiniyoyin domin su yi aikinsu cikin gaggawa. Da yake tattaunawa da manema labarai bayan ya yi wa shugaban ƙasar bayani, ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce matsalolin da ake fama da su a ɓangaren lantarki shine kayan aikin da ake da su sun yi tsufa.
The truth of the matter is we have
Gaskiyar magana ita ce muna da tsofaffin kayan da suke samar da wutar lantarki.
We have a national more than 50 years old.
Muna da babban layin wutar lantarki da ya haura shekara 50.
We have a national grid whose transmission lines the towers are falling and the substations, the transformers are old.
Gashi kuma ya yi matuƙar rauni, manyan turaku na faɗuwa yayin da ƙananan tashoshin lantarki ke lalacewa. Transfomomin ma sun tsufa.
In fact, the transformer that actually exploded in Jebba was 47 years old.
Kai, transfoma da ta ƙone a Jaba ta fi shekara 47, amma muna ta ƙoƙarin gyara su.
We've been trying to revamp them, to change them.
Sai dai ba abu ne da za a yi cikin ƙiftawar ido da bismillah ba.
But they cannot all be changed overnight.
Ya kuma ce akwai buƙatar samar da layin wuta ga yankunan ƙasar a nan gaba.
We are working on establishing what is called a super grid.
Muna aiki domin samar da abin da ake kira layin wutar lantarki na musamman, wanda zai kasance a gefe tamkar shirin ko ta kwana. Idan layin samar da wutar lantarki na ƙasa ya samu matsala, zai kasance muna da wata hanyar samar da wutar lantarki ta daban. A duniya an wuce maganar samar da layin wutar lantarki guda ɗaya tal. Dole a samar da sabbin kafofi ga sauran yankuna. Dole mu samar da manyan layukan wuta ga jihohi, ta yadda kowacce za ta dogara da kanta wajen samar da wuta. Idan aka samu matsala, ba za ta riƙa shafar 'yar uwarta ba. Amma kafin nan, za mu ci gaba da gyara waɗanda muke da su domin rage lalacewarsu akai-akai.
And reduce the frequent occurrence of the grid disturbance.
Wutar lantarkin da aka ƙara kuɗi ba da jimawa ba a Najeriya, an shiga mako na biyu da yankin arewacin ƙasar ke fama da ita. Wani abu da ya shafi harkokin gwamnati da masana'antu da kuma kasuwancin ɗaiɗaikun mutane a yankin. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram da dama a wani farmaki da ta kai wa wasu maɓoyarsu a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ta ce ta samu nasarar kai harin ne bayan samun bayanan sirri. A rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin wani bayani da rundunar sojojin saman Najeriya ta fitar ta hannun mai magana da yawunta, Iya Komodo Oloshola Akinboyewa, ya ce an lura da sansanonin tare da ɗimbin babura da kuma gungun mayaƙan da ke shirin gudanar da wani taro tsakanin su a yankin Bulamarwa, wanda yana daga cikin wuraren da rundunar sojan ta ce manyan kwamandojin mayaƙan Boko Haram na yawan amfani da shi wajen gudanar da tarukan su na kitsa dukkan hare-haren da suke shirin kaiwa a wasu sassan jihar. Gano waɗannan wuraren ya sa an tura jiragen saman yaƙi cikin gaggawa, inda suka afka mayaƙan tare da kashe da dama daga cikin su. Tun da farko da rundunar ta ce wasu hotunan bidiyo sun nuna mayaƙan kan babura 12 sun durfafi wani wuri na daban, abin da ya sa aka bi bayan su tare da gano cewa sun nufi wurin taron ne, kuma hakan ya ba da damar kai musu hari ta sama. Bayanin rundunar sojan saman Najeriya ya ci gaba da cewa daga bisani an lura da mayaƙan na sake tattaruwa a wurin domin kwashe yan uwansu da suka samu rauni. Kana sojan saman suka sake kaddamar da wani hari na biyu tare da hallaka ƙarin wasu da dama. Mai magana da yawon rundunar sojan saman Najeriya, Iya Komodo Oloshola Akinboyewa, ya ce baya ga wannan farmakin na farko, an sake kai wani makamancinsa duk dai a ranar, inda aka gano wasu gungun mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram a ƙarƙashin bishiyoyi. A cewar bayanin, hakan ya kai ga lalata baburan mayaƙan tare da ƙasar shirin su na ci gaba da yin kwanton bauna ko kai munanan hare-hare a wasu sassan jihar Borno. A kwanan nan dai rahotanni daga yankin na cewa al'ummar garuruwan Gwange Babba da Gwange Karama da ke yankin karamar hukumar Kukawa a jihar ta Borno sun koka, inda suka ce mayaƙan Boko Haram na ci gaba da dawowa a yankunan, inda suke kashe mutane tare da garkuwa da wasu da kwashe dabbobi, kuma sun bullo da wani sabon salo na dora al'ummomin garuruwan harajin dole. Jihar Borno dai ta shafi shekaru da dama tana fama da matsalar ƙungiyar Boko Haram, duk da baya bayan nan hukumomin tsaro sun yi ikirarin cewa lamarin ya matuƙar sauƙi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda a Jamhuriyar Kamaru an fara guda da bincike sakamakon wato kisan gillar da aka yi wa mataimakiyar magajin garin karamar hukumar Bamenda ta biyu, Joko Frida. Duk da cewa babu wata ƙungiyar da ta fito fili ta ɗauki alhakin sace ta kafin daga bisani aka tsinci gawarta, hukumomin ƙasar na zargin ƙungiyar 'yan aware ta yankin renon Ingila da hannu a wannan aika-aikar. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Bayan Allah wadai da kisar Joko Frida da muƙaddashin gwamnan lardin arewa maso yamma na yankin Mezam, Simon Emil Mo ya yi, ya ce kuma yana ɗaukan al'ummomin cikin gida da wasu ƙasashen ƙetare a matsayin shaidu game da wannan aika-aikar da waɗannan miyagu suke ta haddasawa a kan jama'a fararen hula, musamman ma wanda ya danganci jinsin mata. Ya ce kuma an ba ma waɗanda alhakin bin takun waɗannan miyagu yake hannunsu umarni da su gano inda suke. Tsintar gawar Joko Fridan da aka yi a titi a anguwar Nchobo bayan an tafi har gidanta da ke Savannah Street a birnin Bamenda, aka sace ta. Wannan lamarin ya tada hankulan jama'a, duk da cewa ba farko ba ne irin wannan lamarin yake faruwa, sai dai saɓanin sace mutanen da ake dinga yi a baya, hakan na dinga sa waɗanda suke aikata hakan su fito fili su bayyana kansu, idan ya kama kuma ma har su tambayi kuɗin fansa. Sai dai wannan da ya danganci Joko Frida, mamba a cikin jam'iyyar da take kan mulki, kuma mataimakiyar magajin garin ƙaramar hukumar Bamenda ta biyu da aka zaɓe ta ƙarƙashin wannan jam'iyyar. Bisa ga dukkan alamu, wannan shine za a iya ce laifin da Joko Frida ta aikata a dalilin tana yi da jam'iyyar da take kan mulki, saɓanin manufar 'yan aware.
Waɗanda ba sa yi da shugaban ƙasa kuma ba sa yi da wanda yake yi da shi, sai ya zanto sace tan da aka yi bayan komawarta gida ne daga Up Station, anguwar Barikawa, inda ta kasance tare da wasu jami'an gwamnati da wasu magoya bayan jam'iyyar RDPC mai mulki, bayan sun kammala kallon wani fim da ya ƙunshi aikace-aikacen da shugaban ƙasa Paul Biya ya yi a tsawon mulkin shi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Don nan gaba a cikin shirin muna tafe da wata tattaunawa kai tsaye kan korafe-korafen da muke samu daga wurin kuku masu sauraron mu kan rashin kama mu a tashar rediyo. Amma yanzu bari mu je makwabciya Nijar, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi ta ce wato ta yi wa dokar tsarin aikin bautar ƙasa kwaskwarima. A cikin wata takarda da shugaban mulkin sojin ƙasar ya sanya wa hannu. Wato gwamnatin ta ce ta dawo da matakin baiwa 'yan bautar ƙasa horon aikin soja na tsawon wato kwanaki 45 daga cikin wa'adin shekaru 2 na aikin bautar ƙasa da ake yi. Haka kuma za a ba wato kamfanoni da ma ƙungiyoyin ƙasashen waje damar samun masu bautar ƙasa da zarar suna buƙata. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bautar ƙasar dai ga matasan da suka kammala karatu wata dama ce gare su ta kawo gudunmawa wajen taimakawa ƙasa tare da shirya su don tunkarar rayuwarsu ta gaba. Sai dai a tunanin hukumomin mulkin sojan, wannan tsari kamar yadda yake a halin yanzu bai dace da wannan manufa ba. Matsalolin da aka gano ne suka ba da damar ayyana sabuwar dokar domin kawo sauye-sauye masu dama. Shekaru aru-aru baya da hukumomin da suka shuɗe suka janye matakin baiwa 'yan bautar ƙasa horon aikin soja a Nijar kafin hukumomin mulkin sojan da ke kan karagar mulkin yanzu su farfaɗo da shi. Abinda Malam Abbas Abdulaziz, wani masani kan harkokin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ke cewa na da nashi amfani duba da halin da ƙasar take ciki yanzu.
In ka je ka yi kwana 45 ana koya ma harkar soja, kenan ka iya wanke bindiga. Akwai abubuwan da mutum ke iya yi musamman, kenan in ma ta kai ta kawo ana iya ɗaukan su a matsayin abin da ake ce ma reserve. Kenan yana yiwuwa ya nasaba kuma da abin da ya shafi harkar tsaro, don shi ne musamman nasaba biyu ɗin da muke tsammani yana yi. Na farko dai ƙara ƙarfafa ɗan ƙasanci, na biyu kuma a samu kamar a yi wata abin da ake ce ma base ko runduna ta reserve wanda ko ta ɓaci ne ana iya a nemo cikinsu waɗanda sun kafi ƙurewa, ana iya a kai su wajen haken daga. Kuma akwai abubuwan da suke iya yi in bindiga ta lalace su wanke ta, duka dai akwai abubuwan da suke yi na wajen harkan kawo gudunmawa in ta ɓaci.
Daga cikin tanade-tanaden da sabuwar dokar ta yi, ko baya ga ƙarfafa ladabi da inganci a cikin ayyukan hidimar bautar ƙasa, akwai batun haɓaka ƙwarewar matasa ta fuskar horarwa domin a inganta rayuwarsu don shigar da su cikin duniyar aiki da kuma ƙaunar ƙasa don yi mata hidima. Matakin da Tsayyabu Ali Imrana, sakataren da ke kula da hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu bautar ƙasar, ke cewa mai kyau ne.
Eh, gaskiya a matsayinmu na 'yan bautar ƙasa muna goyon bayan wannan mataki sosai da sosai, saboda shi minista ya kwatanta mana cewa da abin da sa aka sa wannan horo na sojawa a cikin service civic saboda a sa mutane son ƙasa a cikin zuciyarsu, saboda wurin horo na sojawa sosai ana sa musu son ƙasa, kishin ƙasa da dai sauransu. Cikakken ɗan ƙasa ya kamata a ce an mai wannan horo na sojawa wanda ake cewa formation militaire saboda kare ƙasa. Tunda yanzu kan in kuka ɗauka misali lokacin da aka yi kudeta ana cewa za a kawo ma Nijar hari, to yanzu inda a ce kowane ɗan ƙasa an mai wannan formation militaire ko kuma wanda suka yi service civic an musu wannan formation militaire, ko nan wurin su ma ana iya a yi amfani da su.
Wannan garan bawul ya kasance wani muhimmin mataki na haɓaka ƙwarin gwiwar matasa da suka kammala karatu a Nijar ta hanyar ba su himma a cikin harkokin gina ƙasa tare da ba su kayan aiki na zahiri da.
Za su ba su damar samun nasara wajen kama aikinsu na gaba. Hakan ne ma yasa, in ji gwamnatin, ta ƙara jaddada aniyarta ta ganin an zamanantar da bautar ƙasa ta yadda za ta zama madogara ta hakika ga matasa tare da ba da gudunmawa ga cigaban ƙasa. Kazalika, sabuwar dokar aikin bautar ƙasa ta faɗaɗa wuraren aikin 'yan bautar ƙasa daga ma'aikatu da kamfanonin gwamnati zuwa kamfanoni masu zaman kansu, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasa da ƙasa da suka bayyana buƙatar ba su 'yan bautar ƙasa.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To idan muka koma Najeriya, a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar an gudanar da taruka domin murnar cikar jihar shekara, wato shekaru 25 da kafa tsarin shari'ar musulunci. A ƙarshen watan Oktoban shekara ta 1999 ne gwamnan jihar na wancan lokaci, Ahmed Sani Yarima, ya ƙaddamar da aiki da tsarin na shari'a a jihar. Abin daga bisani wasu gwamnonin jihohin yankin, wato su 11, suka bi wato sahunsa. Injiniya Sanusi Muhammad Kwatarkwashi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa musulmi a jihar waɗanda suka yi fafutukar ganin an kafa tsarin na shari'a a lokacin. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza kan cika shari'ar shekaru 25.
To abin da muke godiya dai ga Allah subhanahu wa ta'ala na farko, abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alkur'ani da hadisi da kuma abubuwan da suka tuzgo a cikin sauran littafai. Allah ta'ala ya ba mu damar mun ga waɗannan abubuwa kuma ya ba mu halin wato aiki da su.
Kamar wane irin ci gaba za ka ce an samu ta ɓangaren siyasa, tattalin arziki da zamantakewa sakamakon amfani da shari'ar musulunci tsawon waɗannan shekaru 25 a jihar Zamfara?
Tun farko da aka gabatar da wannan shari'a, daga cikin natijar da muka ga samu, kasan Zamfara ƙaramar jiha ce da aka yi 1996, amma lokacin da Allah ta'ala ya kaddari aka gabatar da shari'a, sai muka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ta zuba mana albarkoki a cikin jihar Zamfara. Daga cikin albarka ɗin, sai da jihar Zamfara ta kai koli, ga ta 'yar ƙarama kuma ta ƙarshe gayi, amma sai da ta zamanto sananniya a Najeriya har ma a waje. Kuma jama'ar Zamfara suka zamanto sun samu ɗaukaka akan sha'anin shari'a. Zamfara sai da ta zamanto har ta samu kyauta na wuri ne wanda ya kasance ya fi ko'ina zama lafiya. Sa'annan kuma sai da ta kasance abubuwa waɗanda an na alfasha kusan mu ce gaba ɗaya sai suka kasance babu su a cikin jihar Zamfara wancan lokaci. Sa'annan kuma mutane sun albarkatu, ko noma aka yi ana samun albarka, kuma aka wadatu har ya zamanto ana ba mutane bashi, kuma daga baya sai ka ji ma an ce an yahe masu bashi din saboda albarka da akwai a cikin jihar Zamfara.
Amma kamar ga alama 'yan shekarun farko ne da kafa ta shari'ar nan ta yi aiki a yadda aka yi zato, daga baya abubuwan sun sukurkuce. Har yanzu Zamfara na amfani da shari'ar musulunci kuwa?
E to akwai ta ga dokoki, amma kamar yadda ka fara faɗi, daga baya kuma an samu matsaloli gaskiya na sha'anin ita kanta shari'a, wanda kuma zubar da shari'a sai ya zamanto kuma an jarabi mutanen jihar Zamfara, sai ya zamanto duk waɗannan ni'imomin wa'ancan da kaji na faɗa mafi yawansu kuma sai suka kau. Sai muka gano cewa ashe shari'a ce ta kawo mana wa'annan ni'imomin, ba wai an ce gaba ɗaya babu ta ba, amma dai abubuwa sun juya.
Sai gashi kuma ana ganin abubuwa na rashin tsaro, kashe-kashe da sace-sace waɗanda ya kamata a ce shari'a ta ya faɗa da su suna ta faruwa a Zamfara.
Eh, dama alkawali ne na Allah. Allah ne ya zubo da wannan albarka saboda shari'a. Kuma da zarar an kauce wa shari'a kuma za a fuskanci waɗannan matsaloli din. Kamar yadda kace akwai sace-sace, akwai fitinoni dai ga sunan ne daban-daban, kai ba ma kawai fitinonin ba, har ka san na ce maka mutane na tasowa daga wasu wurare su dawo su zauna jihar Zamfara. To yanzu har mutanen Zamfara suna barin Zamfara su koma wasu wurare saboda musibar da ake ciki.
Ku da kuka matsa lamba aka kafa shari'ar musulunci, yanzu shekara 25, za ku ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, ai za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, don idan ka samu albarka koda ta awa guda ce, ka samu abin da kake so. Amma dai abin da mutum ya fi so shine cewa har ƙarshen rayuwa ta yana gudanar da wannan shari'a din.
Injiniya Sanusi Muhammad Kwatarkwashi kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa musulmi a jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fafutukar ganin an kafa tsarin shari'ar musulunci a can. To, wata yarjejeniya da ke janyo cece-kuce kan baiwa jami'an diflomasiyar Ukraine damar shiga ƙasar Afirka ta Kudu ba tare da izini ba ta janyo fushin 'yan siyasar ƙasar. Ministan cikin gida na Afirka ta Kudun Leon Schreiber, wanda ya fito daga wata jam'iyyar siyasa wadda ba ta shugaban ƙasar ba ce, ya sanar da yarjejeniyar a ranar Lahadin da ta gabata, inda ya bayyana Ukraine a matsayin ƙawa mai kima. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta soki Schreiber da sanar da yarjejeniyar ba tare da samun izinin shugaba Cyril Ramaphosa ba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Masu suka na yi wa yarjejeniyar kallo a matsayin yin karan tsaye wa daɗaɗɗiyar dangantakar Afirka ta Kudu da ƙasar Rasha, duk da cewa ƙasar ta ci gaba da kasancewa mai yin baya-baya a cikin tashin hankalin da ke faruwa a Ukraine. Jam'iyyar African National Congress (ANC) mai mulkin ƙasar ta matuƙar sha bamban da babbar abokiyar gamayyarta jam'iyyar Democratic Alliance (DA) a ɓangaren dangantakar ƙasar da kuma ƙasar Rasha. Jam'iyyar ta ANC, wacce ke mulkin ƙasar Afirka ta Kudun tun bayan kawo ƙarshen mulkin nuna wariyar launin fata shekaru 30 da suka gabata, ta rasa rinjayen da take da shi a zaɓen watan Mayun da ya gabata da ya tilasta mata kulle yarjejeniyar gamayya da sauran jam'iyyun siyasa. A baya-bayan nan ne shugaba Ramaphosa ya fusata jam'iyyar DA bayan kiran ƙasar Rasha a matsayin aminiya ta gari lokacin taron kolin ƙungiyar manyan ƙasashe masu tasowa da aka yi wa lakabi da BRICS a birnin Kazan na ƙasar Rasha. Jam'iyyar ta DA dai ta sha sukar lamirin Rasha kan mamayarta a ƙasar Ukraine. Ministan harkokin cikin gida na Afirka ta Kudun Leon Schreiber ya kare matakin nasa ne da nuni da irin goyon bayan da Ukraine ta baiwa Afirka ta Kudu lokacin fafutukarta akan yaƙi da mulkin nuna wariyar launin fata. Amma kuma ofishin shugaban ƙasa ya mayar da martanin cewa sanarwar Schreiber ta zama wani azarbaɓi ne tunda bai samu wani izini daga shugaban ƙasa ba na yin hakan. A ranar Litinin ne ministan harkokin dangantakar ƙasa da ƙasa Ronald Lamola ya karɓi bakuncin takwaransa na ƙasar Ukraine Andriy Sybiha, kana ya ce har yanzu ba a kammala yarjejeniyar da za a rattabawa hannun ba. Mai magana da yawun jam'iyyar Economic Freedom Fighters (EFF), wacce ba ta cikin gamayyar, Leanne Mathias, ta yi Allah wadai da yarjejeniyar a matsayin yankan baya akan haɗin kan da ke tsakanin Afirka ta Kudu da Rasha.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To, sakamakon ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga wasu masu sauraron mu kan rashin kama mu a tashar rediyo a kwana biyun da wato a kwana biyun nan, yanzu haka a nan ɗakinmu na watsa labarai ina tare da abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza, wanda ke kula da shirye-shiryenmu na rediyo. To Haruna, menene ke janyo wannan wato yar tangarɗa ce zan ce?
Eh, ba za a ce tangarɗa ba Raliya, domin wannan yana da alaƙa ne da sauyin yanayi ko kuma sauyin lokaci da aka samu a Burtaniya. Kamar yadda aka sani, a kowace Lahadin ƙarshen watan Oktoba akan canza agogo daga agogon BST wanda ake amfani da shi a Burtaniya, wanda daidai yake da na Najeriya da Nijar, zuwa agogon GMT wanda yake daidai da na Ghana, wato awa ɗaya bayan na Ghana saboda shigowar lokacin sanyi.
Lokaci na sauyawa Haka.
To wannan sauyin shi yake sa da ake wa agogo, shi yake sa su ma na'urorin kafin su karɓi wannan sauyin sai su ɗan fara, inda wato waɗanda ke ba da abin da ke kira frequency na rediyo suke ɗan canzawa su ma kafin su karɓi wannan canjin na ɗan 'yan kwanaki.
Ake ɗan samun jinkiri kenan.
To amma kuma bayan kwana 2 za a iya samun abin ya dawo daidai da ake abin nan, Raliya, da ake buƙata.
To yanzu waɗanne mitoci ne za a riƙa samu?
To yanzu a maimakon a shirin safe, a maimakon mita 49 da mita 41, za a riƙa kama mu ne a mita 41 da kuma mita 25. A shirin hantsi kuwa yana nan yadda yake akan mita 31 da kuma mita 25. Shirin rana shi ma yana nan akan mita 13 da mita 11 kamar yadda aka saba. Shirin dare kuwa akwai canji, inda a yanzu a shirin dare za a kama mu a mita 31 da kuma mita 25 a maimakon, wato za a kama mu a mita 25 da mita 16 a maimakon mita 31 da mita 25. Haka ma shirin Ra'ayi Riga shi ma na ranar Juma'a da dare yanzu za a riƙa kama mu akan mita 25 da kuma mita 16, Raliya.
Ya zuwa yaushe ne wato al'amura za su daidaita kenan?
Zuwa ƙarshen yau dai insha Allah, da muka samu bayanai daga su injiniyoyi, zuwa ƙarshen yau 29 ga watan Oktoba Za a koma, abubuwa za su koma daidai da ake buƙata, kuma masu sauran mu za su riƙa kama mu kamar yadda suka saba.
To madalla, mun gode Haruna Shehu Tangaza, kuma a gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti. A madadin kowa da kowa, Raliya Zubairu ke muku fatan alheri.